أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu rana ta 18 a cikin wannan wata na Ramadan, wadda muke wato cikin waɗanda Allah ya zaɓa da imani da lafiya, kuma ya ba mu iko muka zo muka gudanar da ibada, wato sallah cikin salloli maktuba, kuma sannan muka samu halartar inda ake karanta littafinsa domin a fahimci abin da yake so a yi don a yi. Kuma dama da wannan aka yabi wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda irin wannan aiki ne Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce kuntum khayra ummati, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ku ne mafi alkhairi na al'ummomi wanda aka taɓa yi ko aka taɓa fitar da su ko aka turo su, domin an samar da ku ne, aka ba ku dama kuka yi imani da annabin ƙarshe wanda ya zo muku da littafi na ƙarshe wanda ya ƙunshi komai. Saboda haka ku ne mafi alherin al'umma, saboda Allah madaukin sarki ya ce An fitar da ku ne don amfanin mutane. Wato don ku amfanar da kanku kuma ku amfanar da waɗansu. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da Allah ke so, wato ayyuka, abubuwa masu kyau, aiki na gari. Wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani daga mummuna, kuna hana abin da Allah bai so. Wa tu'minuna billahi, kuma kun yi imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi, da mazowa littafi Yahudu da Nasara, wanda tun da aka fara sura nan muke magana a kansu, da a ce sun yi imani irin naku, lakana khairan lahum, da ya zama alheri a gare su. Minhumul mu'minuna, daga cikin su akwai mu'minai, wa aktharuhumul fasiquna, amma mafiya yawan su fasikai ne, wato masu bijirewa gaskiya ne ko kuma masu yi wa gaskiya tawaye. Shi yasa Allah madauki sarki ya ce to kun fi su. To saboda haka muna gode masa da ya sa mu cikin al'ummar da ya zaɓa. Allah told us that we are the best among all nations. He says you are better than all, or you are the best among them. Why? Because you are ordering what is good and restraining people from committing vices. And that you have true faith in Allah. You have faith in God or in Allah, Allah is a true faith. How the people of the book will have similar faiths with you, it will have been better for them. Among them are true believers, those that used to accept the truth whenever it comes to them or wherever it comes from. So they used to accept it. So far it is the truth, they accept it. He said, but most of them are wrongdoers. Most of them are transgressors, those who used to exceed limits. So we thank Allah subhanahu wa ta'ala for putting us among the chosen ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If you could remember, we stopped at verse number 74 of Surah Al Imran, which says, "Yaktasu bi rahmatihi man yasha, wallahu dhul fadli al-azim." Ko karanta.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wannan aya ma mun riga mun karanta ta jiya, cewa Allah madaukakin sarki ya ce yaktasu bi rahmatihi man yasha'u, yana zaɓen wanda ya so da rahamarsa, ya bashi annabci a cikin mutane, ko ya bashi manzancin isar da sako zuwa ga annabawa a cikin mala'iku kenan. Ya zaɓi mala'ika Jibrilu a cikin mala'iku, ya zaɓi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane. Wato ya fifita shi akan saura, ko kuma yana cikin manzanni waɗanda aka zaɓa. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. To sai ya dawo da kuma akalar magana akan kuma mu'amala. Wato duk wanda ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kakan samu mu'amalarsa akwai gaskiya a ciki. Wato yakan yi gaskiya a cikin mu'amalarsa, ko kuma ya tsare amana a cikin mu'amalarsa. To amma waɗanda ba su yi imani ba irin wannan, ko kuma suka zamanto cikin Yahudawa ko kuma Nasara, ko kuma ba su yarda da abin da shi Qur'ani ya zo da shi ba, za ka samu suna da rauni wajen tsare wannan. To shine ce wa min ahlil kitabi.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na Allah madauki sarki ya ce wa min ahlil kitabi, daga cikin mutanen ahlil kitabi su ne mazowa littafi, wato waɗanda suka yadda cewa Allah ya turo annabawa da littattafai, kuma suka yadda za su bi annabawan nan da littattafan, sai dai suka zo suka samu matsala domin ba su yadda da annabin ƙarshe ba, shine Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ba su karɓi saƙon ƙarshen da aka zo musu da shi ba, shine Alƙur'ani, ko kuma tun a lokacin ma aka samu sun kuskure wa fahimtar annabawan nasu, suka zamanto annabawan nasu abin da suka karanta daban, su kuma abin da suka bi daban, domin babu wani annabi da ya koyar da bata, dukkan annabawa shari'a suka koyar. To sai ce daga cikinsu akwai wanda yake in ta'amanhu bi qintari, inda zaka amince masa akan abin da ya shafi dukiya, ka ba shi dukiyarka ko rance ko ajiya, ka ba shi abin da zai kai, wato aka ce kintar an yi saɓanin yawan kuɗin ko nawa ne, to amma abin da ake nufi dukiya mai yawa ne kawai. Kintar abin da yake da yawa, kuɗi mai yawan gaske, don wasu su ce ukiya kaza ne ko zinare kaza ne, to duk dai, amma dai an yadda cewa tarin dukiya mai yawa shine, wato kaman a ce kasa kirke kawai, wato irin dukiya mai yawan gaske ne kawai. To ana nufin akwai wanda da za ka ba shi ajiyar dukiya, komai yawan dukiyar, shi yasa aka ce kintar, wato komai yawan kuɗin da za ka ba shi, to yu'addihi ilaika, zai dawo maka da kayan ka in ka zo ka nema. Kana zuwa ka ce ina kuɗin nan, zai ce ga su. Ko bayan shekara ne ka zo ka ce kawo, zai ce gashi. Wato ba zai ci ba, ba zai taɓa maka dukiyanka ba. Ana nufin a cikinsa akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na kirki ba, a wajen mu'amala ke. An fahimci maganar mu'amala. Ko da imani mutum ya samu matsala wajen aƙida, to sai ka iya samu kuma a mu'amala yana da wato kyakkyawan mu'amala. Har sai ka ce wannan ma ina ma da zai musulunta saboda kyawun halin shi ɗin nan. Ka ce ka mutumin ne yana da kirki, ina ma da za a ce zai musulunta saboda kirkinsa. To irin wannan zai maka, in kuka shirya business da shi ba zai cuce ka ba, zai maka adalci. To akwai daga cikinsu. To dan ka san kuma Qur'ani shi kuma littafin gaskiya ne daga Allah, ta yadda ko ba ka yi imani da littafin ba, littafin zai maka adalci. Ko ba ka yarda da shi ba, kaga muna magana waɗanda su sun ƙi karɓan Qur'anin ne, amma sai aka musu adalci aka ce a cikinsu akwai mai riƙe amana. Ko? Kaga ya kamata don wannan masu to littafin nan ba gaskiya ke faɗa. Tun da gashi kuma bai da shi ba ma ya ce kuma a cikin akwai masu amana, a sai mu karɓe shi kawai kenan. To dan ka san shari'a kuma sai wanda Allah ya ga dama shi ya ce saboda haka zai mayar maka da ita yadda ka bashi wannan amana. Da za a ce to ga wasu 100,000 nan da Allah, yan dubu ɗaɗɗayan nan sababbin nan ka ajiye musu, to ko da a lokacin da aka shiga cashless ɗin nan ne, to ba zai taɓa su ba. Ba zai taɓa ba. Har a duk wannan wahalar da ya shiga ba zai hana, ba zai sa shi ya taɓa maka kuɗin. Kuma ba zai zo maka da ka zo ya zo maka da wasu naira 500 500 ba maimakon 1,000. Alamar cewa dai an yi amfani da su ba zai haka ba, sai dai kun shirya cewa dama zai iya taɓawa. Wa minhum, amma daga cikinsu kuma akwai man in ta'amanhu bi dinari, akwai wanda kuma shi da za ka amince maka koda da dinari ɗaya ne, ba wai kuɗi mai yawa ba, ko da Kaɗan ne ka ba shi, ko da ba yawa, la yu'addihi ilaika, ba zai iya dawo maka da shi ba. Kenan akwai maciya amana kenan a ciki. Akwai wanda da za ka ba shi amana na kuɗi, ko da wannan kuɗin ba yawa, ba zai dawo da shi ba, wato zai riƙe ya ƙi dawowa da shi, ko rance ko ajiya, ba zai dawo da shi ba. Illa ma dumta alaihi qa'ima, ai ya'ani sai dai idan ka dage ka zama masa kai ma wani alƙaƙai, duk inda ya juya sai dai ganka, wato ka ƙi bashi sarari, ka ƙi bashi dama, ka matsa masa lamba ta yadda sai ya ce wayo Allah, saboda ka ƙi ƙyale shi, to sannan ya baka. In ya ga dole ka dame shi, ya rasa yadda zai yi, ka matsa mishi lamba, kana so ma ka zo ka tara mishi mutane a wato a kana so ka yi disgrace ɗin shi a cikin mutane, ko kuma ka tara mishi jama'a, ka jawo dai a gane halinsa. Ai bil mutalabati wal mulazamati wal ilha'i fi istikhlas al haqq, wato sai in ka matsa, ka ci ka sa shi ta yadda zai zamanto ka tilasta shi wajen neman sai ka karɓa hakkin ka ɗin nan. In ba haka ba, ba zai baka ba. To saboda haka kaga Allah ya faɗi cewa a ciki akwai mutane na gari masu tsare amana, amma akwai a cikin su kuma akwai wanda in ka amince masa ba zai cika wannan alkawari ba, ko kuma ba zai baka wannan abun ba sai in ka matsa lamba. Dalika bi anna minhum, abinda isa wasu su din suke yin haka, su ki bayarwa idan suka karɓi amana din, ko su ki maidawa idan su yi sabilu. Ai ba wani laifi a kanmu don mun ci kuɗin waɗansu da ba mu ba, don mun ci dukiyan waɗansu wanda ba mu ba, ba mu da wani laifi, kuma ba cuta ba ne. Muna da dama mu ci dukiyar kowa kawai, saboda sa dama su ne ai asalin masu duniya ɗin. Mu ne ‘ya'yan masu a can baya dama mun karanta su ce su ne ‘ya'yan Allah ko kuma ahibba'u, kuma su ne masoyansa, sannan kuma sun ce dama komai nasu ne. Saboda haka muka duba mu'amalar mafi yawan matura a yanzu, za ku ga komai suna nuna kamar su ne ma masu duniyan gabaki ɗaya. Iko za ka ga suna yi ta yadda ma yanzu za ka ga ana ta ƙoƙarin sai an tabbatar da cewa akwai tsarin da ke nuna cewa ‘yan adam ne, amma kamar su ne masu duniyar kanta, wato kamar kayan su ce ba mata Allah ba. To irin wannan tunani sai suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ai ba wani laifi a kanmu don mun ci dukiyar jahilai, wato abin wanda suke kira jahilai su ne Larabawa, wato tunda ba su da ilimin zamani ko wayewa ko kuma wato ba su yi karatu ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, kuma suna faɗin ƙarya game da Allah, suna nuna cewa Allah ya yarda su yi wannan abu, su yi cuta ko su yi zalunci. Wa hum ya'lamuna, alhali sun san ƙarya ne, Allah bai yarda a yi zalunci ba. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Sannan kuma muka duba cikin hadisin kudusi ya cewa yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi fala tazalamu, fala tazalamu, ni na haramta wa kaina zalunci, don haka kada ku yi zalunci. Kaga Allah ya hana. To amma su in suka zo sai su makala wannan magana su ce to ai dan Allah ya ba su dama, tunda su ya fi so, ya fi son su fiye da kowa, shi yasa duk yadda suke so su yi suna iya yi a duniyar nan. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa wadda kuma ta saɓa wa tamu ɗabi'ar da Musulunci ya karantar da mu. Domin mu Musulunci ya karantar da mu Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah madauki sarki ce inna Allah, haƙiƙa Allah, ya'murukum, yana umartar ku, an tu'addul amanati ila ahliha, ku bayar da amanoni ga masu ita. Duk wanda ya ba ku amana ta dukiyarsa, to ku mayar masa da kayan shi, kada ku ci amana. Wa idza hakamtum bainan nas, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci, kada ku cuci kowa, ko da imanin ku ba ɗaya da mutum ba, kar ku cuce shi. Don't cheat anyone, regardless of his faith. Allah is ordering you to give back trust to those that deserves it. And when judging between people, do so with justice. But he said, among the people of the book, there is a person that if you entrust him, if you give your trust to the person by giving him some of your wealth or your money, in fact, there is a person among them that will fulfill that trust. In fact, he will return your money to you, even if that money will reach a billions of money or not a billions of naira or so. Even if that will be a great amount of wealth, he will return it to you without tampering with it or without taking anything out of it. Whatever the situation might happen to be, even if the person is facing a hard situation or in an insolvent situation, he will make sure that he did not tamper with that trust. He will make sure that he fulfills the promise of keeping it by returning it back to you or to the owner. But still among them, there is a person that if you give him such a trust, even if it will be of a penny or a single coin, that person la yu'addihi ilayk. He will never return it to you. He won't bring it back to you. He will misuse it or he will tamper with it. He will make sure that he finish the money you gave him. Unless if you pursue him, if you disturb him, if you show strictness on him, that is the only time he will return it to you. Because he's afraid of being disgraced or being humiliated. So that is the only time he will say, "Okay, let me bring it back to you, or let me return it to you, or let me pay back." وَيَقُولُونَ وَقَالُوا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ. That is, the reason why they are doing this is because they said, لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ. We have nothing to be blamed if we misuse the trust between us and them, or if we use their property intentionally, we don't have no problem because we shouldn't be blamed. We are in a better position to use that property, or we are closest to Allah more than them, or we are the children of Allah. That is what they used to say. Or it is allowed for us. Allah said, وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. They are telling lies about Allah subhanahu wa ta'ala. وَهُمْ يَعْلَمُونَ. And they are aware of that. They know that what they're saying is a lie. It's not true. Sun sani cewa ba gaskiya ba ne. Ba Allah ne ya ce ai haka ba, because Allah subhanahu wa ta'ala ordered that they should give back the trust to the people or to those that deserve that trust or to the real owner of that properties. They should return the properties to them.
To, don haka sai Allah ya ce bala man awfa bi ahdihi.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah madaukakin sarki ce bala, haka nan, man awfa bi ahdihi, ku saurara ku ji, duk wanda ya cika alkawarinsa da aka yi da shi, wanda ya cika alkawarin da aka yi da shi, wato tsakanin shi da ƴan uwansa mutane da suke mu'amala, wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah, ya bi dokokin Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, to Allah yana son masu tsoronsa. Abin da ake nufi, wanda bai saba wancan alkawari ba, bai ci amanar al'umma ba, kuma ya cika musu alkawarin da suka yi tsakaninsu da shi, sannan ya ji tsoron Allah wajen kiyaye dokokin Allah, to Allah yana son irin waɗannan mutane, don haka ya shiga cikin waɗanda Allah ke so. Kuma kun san cewa dama Allah ya ce duk wanda ya ji tsoronsa, to shi kuma zai kawo masa mafita a halin da yake ciki.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Allah ya ce wa man yattaqun, ga a nan Allah ya ce fa inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu tsoronsa. To sai ya ce a wata surar ko a wata ayar ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya shiga cikin muttaqina ɗin nan, ya ja'al lahu makhraja, Allah zai kawo mashi mafita. Ko da wani irin hali ya shiga na wahala ko damuwa ko tashin hankali ko baƙin ciki ko kuncin rayuwa, to Allah zai kawo mashi mafita. Sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma bugu da ƙari zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Wato za a bashi arzikin shi ta inda ma bai yi zato ba. Sai kawai ya ga ashe abun zai yiwu haka, eh zai yiwu. Akwai wanda muke hira da shi, ya ce min da 50,000 ya fara business ɗinsa, amma yanzu yana da dukiyar da yake da ita ta kai half billion, ta kai miliyan 500. Yana da shaguna sun kai takwas, shaguna daban-daban sun kai takwas, kuma yana da properties wanda sun kai 2 billion properties, wato kama ce abubuwan da yawa, banda kuɗi, banda dukiya, kuɗi, amma da 50,000 ya fara. To kaga ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai iya azurta shi ta inda bai tsammani. Shi Allah zai iya azurta mutum ta inda bai zato. So babban abin shine a ji tsoronsa cikin harkar kawai, ta inda ma kake gani, kaga misali irin kuɗi kaɗan irin wannan, kaga ai ba mai tunanin zai iya zama kuɗi da yawa. To amma Allah zai iya sa albarka a ciki kawai, komai ka duk abin da ka sa hannunka sai ga ana ta ci gaba, ana ta samun ci gaba. To saboda haka babban mai kuɗi ne muke hira da shi, ya ce mun to lokacin da ya fara jarinsa da 50,000 ya fara. So abin da nake nufi dai, kaga cikin harkarsa ya sa tsoron Allah ciki, sai Allah ya ta taimakon shi, ta taimakon shi haka har ya zo ya zama wani abu. Sannan kuma mai yawan taimakon mutane ne, amma duk da haka arzikin nan sai karuwa yake. So abin da nake nufi dai, ya ji tsoron Allah sai Allah ya abin nan ɗinsa. So don haka Allah madaukakin sarki yana nuna mana kenan halin can na Yahudu da Nasara ba mai kyau ba ne. Da za su dawo hali mai kyau na cika alkawari da kuma kiyaye dokokin Allah, to da shi Allah zai so su so na hakika, ba son da suke ɗorawa kansu ba wanda ba babu shi ba, son gaske ɗin da zai so su. Haka kuma koma waye, kuma mu da muke al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana jan kunnen mu kada mu yi hali irin wancan.
Bayan su ana kiran su zo su yi hali mai kyau, mu kuma ana jan kunnen mu kan mu irin wancan hali. Kada ka yadda wani ya yadda da kai ya baka kuɗinsa ka zo ka cinye ka ki mayar masa. Kada ka yadda kai wannan. Shine a hikiman kawo mana wannan, wato abin da Allah yake nufi madaukin sarki don mu kiyaye ne, shi yasa kuma ya faɗaitar da mu cewa in muka ji tsoronsa zai so. If you fear Allah subhanahu wa ta'ala, He promised to love you. In fact, He will put you among His chosen servants and He will always be assisting you. He promised to make a way out for you when you found yourself in a hard situation or you are facing a difficult situation. Allah will ease that situation for you. He wants to ease your life for you. He doesn't want to subject you to difficulties. So he said here, how or whoever fears Allah subhanahu wa ta'ala, whoever fulfills his promise and fears Allah subhanahu wa ta'ala, Allah loves those who used to fear him, who are pious in their lives, who used to comply with the principles brought by his chosen messengers, who used to follow his rules and regulations, who used to be a society that believes in God, a society that used to follow the rules of God or the Creator Allah. Allah madaukin sarki sai sake cewa innal ladina yashtaruna bi ahdillahi.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولا يزكي.
Alƙawarin da suka yi wa Allah na cewa za su bi manzo in ya zo, ko za su karɓi, za su yi imani da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma alƙawarin da suka yi masa da su bauta masa shi kaɗai babu shirka, sai suka dawo kuma suka zama akan abin duniya suka bijire saboda abin da za su samu na kwaɗayin abin duniya, shine thamanan qalilan, abin da za a samu ɗan karmamin abin duniya. Ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah. Masu wannan hali, masu wannan ɗabi'a ba su da rabo a lahira. Wato aka ce mutum ba shi da rabo a lahira, ana ba zai je aljanna ba kenan. Duk wanda aka ce ba shi da rabo a lahira, abin da ake nufi ba zuwa aljanna. Wannan shine abin da mufassiru suka tafi a kai. Wala yukallimuhum Allah. To bayan ba aka ce ko mutum ba shi da rabo a lahira, har yanzu ana nufin zai je wuta. Wala yukallimuhum Allah, kuma Allah ba zai yi magana da su ba a ranar kiyama, wato ba ruwan Allah da su. Aka ce yanzu ko oganka ne a ofis aka ce ya ƙi magana da kai, me ake nufi? Yana fushi da kai kenan. Shine abin da ake nufi, yana fushi da kai, ya ƙi magana da kai, ana nufin yana fushi da kai kenan. Wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim. To balle Allah mahaliccin kowa. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai kalle su ba ma samsam. Idan aka ce mutum ma ko kallon ka bai so yayi, kaga ai wato ka bata mishi rai kenan, yana fushi da kai sosai kenan. To balle Allah wanda shi ya halicci kowa. Wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ran kiyama Allah ba zai kalle su ba. Wanda ake nufi ba za su samu ganin Allah ba su ma. A shekaran jiya karatunmu mun yi maganan ganin Allah, cewa masu imani za su ga Allah ido da ido, muminai za su ga Ubangijinsu ido da ido. Har muka ce, muka karanta hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da muminai za su ga Ubangiji, za su ji daɗin da har ya fi gidan aljanna ma. Za su ji wani daɗin da ba su taɓa jin irinsa ba, saboda jin ni'ima. Har ma muka yi bayanin cewa to wanda ba masu imani ba za su ga Ubangijinsu ba, saboda ganinsa ni'ima ce. To shine ya maimaita maganar Allah ya ce wala yanzuru ilaihim, shi ma ba zai kalle su ba.
Shi ma Allah ba zai kalle su ba yawmal qiyama, a ranar kiyama. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Wato ba za a tsarkake su ba shine ba za a kuɓutar da su daga zargi ba, sannan kuma ba za su samu kuɓuta daga siraɗi ba, sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai, wato za su dawwama a wuta kenan. Sanda ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, wato za su ci gaba da zama a cikin wuta, za su dawwama a wuta, domin sun mutu suna kafirai, mushrikai, kuma azzalumai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yi fushi da su da bai taɓa irin wannan fushi ba a wannan rana, sai a wannan rana. Saboda haka duk mai so ya kuɓuta daga fushin Allah, bai so Allah ya fushi da shi, to ya zamanto bai saba ma Allah, kuma bai cin amana ko kuma bai zalunta kowa, ya kame daga cutar da wayansu. If you want to free yourself on the day of judgment, make sure that you are not betraying or cheating others. Because Allah said, "Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila," those who used to sell the trust of Allah subhanahu wa ta'ala and their oaths, what they said, that by the power and the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, they will fulfill the promise of abiding by the rules and regulations of Allah subhanahu wa ta'ala, but at the end, they spoil that promise by violating it, by turning their back from the message brought to them, by rejecting faith in Allah subhanahu wa ta'ala, and also by cheating others. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Those people will not have a portion of reward in the hereafter. They won't have anything. Nothing will be given to them. Allah subhanahu wa ta'ala will not keep anything for them in the hereafter as a reward. Wala yukallimuhum Allah. And Allah will not speak to them. Allah will not talk to them because He is annoyed, He's angry with them. Allah subhanahu wa ta'ala will not even look at them. Wala yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah. He won't even look at them. This is to tell you how annoyance is allowed with those people, because he won't even look at them. Not only to talk, not only speaking to them, he won't even look at them. Wala yuzakkihim, and he will not purify them on that day. Walahum adhabun alim. And a raging fire is waiting for them. They will suffer torment on that day. Allah subhanahu wa ta'ala will punish them. Allah subhanahu wa ta'ala promised them is a great penalty because of their offenses. So if you want to be free from this danger on that day, make sure that your faith in Allah subhanahu wa ta'ala is a true faith, and you don't use to betray anyone in trust, and also you use to abide by his rules and regulations. Wannan Allah maɗaukin sarki yana gaya mana wannan don ya sa mu mu ji tsoron, wato mu ji tsoron wannan ababe da ya ambata, kada mu ma ya sauka a kanmu, wato mu ji tsoron saba masa don kada ya fushi da mu. Domin wayannan abubuwa da aka faɗa yanzu abin da za su faru a kiyama ne. To don mu kiyaye kan mu shiga cikin masu wannan halaye, shi yasa aka karanto mana abubuwan da za a yi wa wayannan, saboda mu mai hatara, don mu kiyaye. Shi yasa ake gaya mana abin da fa za a yi wa wanda ya yi kaza shine fa in mutum ya zamanto mai cin amana ko mai saba alkawarin da ya wa Allah, mai kin cika alkawarin rantsuwarsa da ya yi, to ran lahira ba shi da rabo a can. Sannan Allah ba zai magana da shi ba. Kun san muminai Allah zai yi magana da su ran kiyama, har za su ji daɗin maganarsa.
Ta yadda za su ji ba su taɓa jin wani sauti mai daɗi irin wannan ba. Sannan zai kalle su, su kalle shi. Allah ya sa mu cikin su. To Allah ya ce wala yanzuru ilayhim yawmal qiyama, Allah ba zai kalle su ran kiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi, wato mai hauhawa, ai mu'lima, wanda za a ci gaba da jin zafin ba tsaya ba raguwa, zafin sai dai ta karuwa. To sai Allah ya ce wa inna minhum.
وإن منهم لفريق يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Na Allah ya ce wa minhu, har yanzu kuma bayan matsalarsu ta mu'amalarsu da mutane wajen kiyaye tsai da gaskiya tsakani akwai mishkila, to har Allah ma sai sun kawo masa yaudara wajen canza abin da ya zo da shi a cikin littafinsa. Wato ma'ana halayensu marasa kyau da suke mu'amala da shi, to bai tsaya a kan ‘yan adam ‘yan uwansu ba, har Ubangiji maɗaukaki da ya aiko da littafi, to sai sun shigar da wannan ƙarya cikin littafin ko kuma yaudara ko su canza ma'ana. Su Yahuda kenan, shine yake cewa wa inna minhum, hakika daga cikinsu, la fariqan, akwai wasu yankin ko gungun jama'a, yalwuna alsinatahum bil kitabi, wanda suke rudar da karatu littafi da harsunansu, wato su karanta abu ba daidai ba ko su shigar da wata magana ko wata kalma ta ɓatanci cikin karatu. Litahsabuhu min alkitabi, don mutane su yi tsammanin cewa wannan magana daga Allah ne, wato a cikin littafin Allah ne maganar take. Wa ma huwa min alkitabi, alhali maganar ba a cikin littafin Allah take ba. Allah ya gaskiya. Wato sukan faɗi wani abu, su karanto littafin Allah, su shigar da wasu maganganun ciki da ba gaskiya ba, wato ba Allah ya faɗa ba, su ce duka yana ciki. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma za su dinga cewa lalle wannan magana daga Allah ce. Wa ma huwa min indillah, alhali wannan magana ba daga Allah take ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna yi wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamuna, sun san kuma ƙarya ne. A wata rana na yi tafsirin mata a wani masallaci. Na ina cikin tafsir, na zo da na gama tafsiri, sai wata mata ta ce tana da wani abu da take so in duba, wasu takardu da mijinta ya bayar, ya ce dala ya ciro, ya yi printing out ne wannan abu, ya gani a internet, ya printing out, ya ce in duba da Allah. Wai wasu surori ne, amma shi yana masa ganin kamar ba na Ƙur'ani ba ne. Sai ni ce to a kawo gani. Sai aka kawo mu, sai na ga surori 10 daban-daban daban, amma kuma duka surorin nan ba sa cikin Ƙur'ani. Amma kuma da Larabci aka rubuta, aka yi transliteration na karatun da kuma translation. Amma kuma sura mai aya 11, mai aya kaza, mai aya surori, daga cikinsu akwai Suratul Muslimun. Wasu akwai Suratul Kafirun, akwai Suratul Kafirun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
To kun ga wannan Suratul Kafirun ce yake kawo, mun san tana cikin Qur'ani, wannan ba wani kokonto a ciki. To ita wannan Suratul Muslimun ita ce muka kasa gano inda take a Qur'ani. Dan muna dai da Suratul Mu'minin ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون.
Kun ga wannan mun san da ita. To amma ita wannan suratul muslimun ba mu ba ta cikin Qur'ani kuma, amma ga ta nan an rubuta ta, wanda ayoyin ta guda 11. Abu na farko sai suka fara kawo irin abbreviation da ake kawo a wasu surori. Kama ce alif lam mim sad, sai suka ce alif lam sad, alif lam sad mim. Alif lam mim sad, sai su kuma suka ce alif lam sad mim. Kaga an ɗauki harafin nan an dawo da shi nan. Wannan abin da Allah ya faɗa nan ya ce suna yi, wallahi haka ne kuma muka gani. Kusa Allah ya gaskiya ko? Wannan abin da ya faɗa sai muka ga gashi an sa alif lam sad mim. قل يا أيها المسلمون إنهم لفي ضلال بعيد. Yanzu wannan Qur'ani ne?
Na.
Ka ce ya ku musulmai, hakika ko kuna cikin bata mai nisa. Na duba wannan abu, ayoyi na innal ladzina kafaru billahi wa masihihi lahum fil akhirati azabun nar, azabun shadid, lahum fil akhirati azabun shadid. Kai a ciki akwai aya ta 9, wa idh qala Allahu ya Muhammad. Kasa akwai wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam ko anta qulta lin nasi ittakhidhu. To su kuma nan wa idh qala Allahu ya Muhammad agawaita ibadi wa ja'altahum min al-kafirin.
La ilaha.
Ya Muhammad, kai ne ka batar da bayina ka sa suka zama kafirai. Sai ce inna ma aghwani shaytan. Sai ce ni ma shaytan ne ya batar da ni. Wato ni ma shaytan ne ya batar da ni, shi yasa ni ma na batar da su. Aya ta 10. Kaga duk ƙarya ne wannan. Ba Qur'ani ba ne, duk ƙarya ne. So abin nufi, Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin su, la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna juya maganar Allah da bakunansu da harsunansu su kawo wasu maganganun, litasabuhu min alkitabi, don ku cewa daga littafin Allah ne. Wa ma huwa min alkitabi, alhali ba daga littafin Allah yake ba. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma za su ce muku daga Allah ne. Wa ma huwa min indillah, alhali maganar ba daga Allah bace. Wa yaquluna ala allahi alkaziba, suna yi wa Allah ƙarya. Wa hum ya'lamuna, sassan kuma ƙarya ne.
Lokaci.
Eh, lokaci? To gashi kuma an ce mana lokaci yayi, amma abin da muke nufi dai, duk abin da Qur'anin nan ya faɗa, to Yahudawa suna yi. Kun san dama akwai inda aka ce wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim ko?
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون ثم يقولون هذا من عند الله ليشترون بعهده ثمنا ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Yaquluna hadha min indillah. Liyashtaru bihi thamanan qalila. To a wannan aya za mu tsaya. Abin da ake nufi dai, Allah ya san irin su za su zo dama. Sai ce bone ya tabbata ga mutanen da suke zuwa su rubuta littafi da hannunsu sannan su ce wannan daga Allah ne. Su rubuta da kansu sai su ce kuma daga Allah ne. Allah ya ce wannan azaba ta tabbata a gare su. Bayan sun san abin ba daga Allah ba ne, don neman wani abu na kwaɗayin abin duniya sai su ce daga Allah ne. To Allah ya ce tir da su, azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suka aikata. To abin nufi dai shine wannan abin da Allah ya faɗa halayen Yahudawa, to ko da yaushe suna nan suna yi, amma kuma abin sha'awa shine ana gano su kuma sai a A kauce wa shirman nasu, wato ana ɗago su. Akwai rubuce-rubuce irin wannan wanda suka saba yi ake ganowa, wanda insha Allah abin da ƙarya ba ma mutane kawai zai dinga wa ƙarya ba, har Allah ma zai masa ƙarya. Kaga su suna wa Allah ƙarya, ba ma mutane kawai, suna yi ma Allah ƙarya. To muka samu dama insha Allah mewa za mu ƙara sharhi a kai, amma dai babban abin shine Allah yana nuna mana miyagun halayensu don mu guje su, wato don kan ma mu zama haka. Shi yasa ba a so ka faɗi abin da ka san Allah bai ce ba ka ce ya ce, in ba Allah ya ce ba ka ce ya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba a yarda ka faɗi wani abu ba sai in ya faɗa, kar ka ce ya ce bai ce ba. Don ya ce duk wanda ya min ƙarya to ya nemi gurin zamansa a cikin wuta. Duk wanda ya faɗi abin da ban faɗa bai ce na faɗa, to ya nemi inda zai zauna a wutan ji annabi. Saboda haka ba a son yi ƙarya, abin da baka sani ba baka sani ba. Allah ya samu dace. A yanzu za mu bari saboda lokaci insha Allah. In muka samu dama sai mu ci gaba. Yawwa, eh to insha Allah babban abin da shine wannan ayoyi da aka kawo sai muka duba muka ga akwai a cikin wato su wato Yahuda ne suka yi abubuwan suka tura su a cikin suke yawo a intanet. Har ma wasu musulmai sun ɗauki nauyin ai blocking ɗin wannan asalin site ɗin ta yadda zai zama to abin bai ci gaba da spreading ba. Amma da in ka shiga www.suralikeit sai ka ga abubuwan ga su nan wanda aka rubuta ɗin yana ta yawo kawai. Tunda kun san abin da suke nufi, wai za su iya withstand the challenge ɗin da Allah ya yi cewa wato ba za a iya zuwa da wani abu kamar Qur'ani ba. To shine suke so su nuna cewa za su iya.
Sura ma ba zai yiwu ba.
Eh.
Ko aya ma.
Eh, yau ko sura ɗaya ba za a iya yi ba, ko aya ɗaya ma ba za a iya zuwa da complete ba, ba za a iya zuwa da sura ba, ba za a iya zuwa ma da Eh, to wannan maganar suke so su nuna cewa za su iya.
aya ba.
To shi yasa sai suka zo suka yi wannan, wanda kuma a ƙarshe sai Allah ya exposing ɗinsu aka gano, sannan bayan an gano kuma sai aka je aka yi blocking asalin inda suke yaɗa abu. To kun san aka yi blocking sai kuma je sake buɗe wani abun nan ɗin haka suke. So wannan abun haka ne, kai dai abin da ake so ka fahimci addinin ka don kada a ruɗar da kai ga wani abin da ba addinin ka ba shi ne. Kai musulmi ka fahimci addinin ka yadda ba za a ruɗar da kai ba. Sannan kuma rashin da'awa wanda ya kamata, wato a kira mutane da hikima da sauransu a fahimtar da su musulunci, shi yasa suke ta ɗaukan musuluncin wani abun gaba da sauransu, ba su fahimce shi ba ne, wasu dan ba su gane ba ne. To amma hankali za ku ga ana ta musulunta musamman cikin Ramadan ɗin nan. An nuna cewa ana ta musulunta fiye ma da sauran lokuta da suka gabata, musamman ma a Turai. Ana ta musulunta kawai. Hatta da Amurka, wato America kenan, ana ta musulunta ne kawai. Eh, yawa, yawa, gashi Alhaji yana tuna mana tun daga World Cup da aka je aka yi a Qatar. To halayen musulmai da suka gani a can sai ba su sha'awa. Suka ga lokacin sallah zai za ce a yi sallah a stadium, a bar ƙwallo a tsaya a yi sallah, ko kuma a ce ba za a sai da giya a stadium ba, a ce mace ba za ta yawo tsirara ba, a ce kaza. To wannan yasa suka yi ta musulunta massively, wato da yawan su suka zama musulmi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya taimaki addinin sa da mu da muke yin addinin, kuma ya kare mu daga dukkan fitina da sharri.
Amin.
Sannan kuma ya ƙara mana imani.
Amin.
Ya kuma karɓi ayyukan marasa lafiya ma Allah ba su lafiya, mamatan Allah ya ji kansu.
Amin. Amin.
Sannan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da dukkan albarkokin da suke cikin wannan wata na Ramadan. Na'am.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Na'am.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Masha Allah.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.